To jama'a masu bibiyan mu, kamar kullum muna godiya. Yanzu labarin wani yaro ne zan saka muku. Abun ya faru ne a jihar Kaduna a ƙaramar hukumar Lere. To abin da ya faru, wani ne kawai ya ma wani ƙaramin yaro da sunan almajiranci, irin yake jawo shi a jiki har ya yaudari wannan yaron, ya je yana ta abin da bai dace da shi ba, har ya lalata mashi jikin shi. Wannan wace irin rayuwa ce? Maimakon kana babba ya kasance kana kare rayuwar yara, amma kana lalata su. Za mu je mu fara zantawa da yaron ku ji yadda abun ya faru da shi.
Me ya faru da kai aka kawo ka asibiti?
Ai ba yau aka kawo ni ba.
To me ya faru da kai aka fara kai ka asibiti? Wani asibiti aka fara kai ka?
A can Saminaka.
Saminaka, me ya faru aka kai ka asibiti?
Isa ne ya lalata da ni.
To a ina kuka haɗu har ya lalata da kai?
Ni almajirin gidan ne.
Ok, kana mishi aiki ne?
Ina aiki ne.
Wani irin aiki kake mishi?
Aike nake yi wa matan gidan.
Kamar wani irin aiki?
Haka dai sai su siyo kayan miya haka dai su aike haka.
Allah sarki. To ta yaya aka yi ya fara lalata da kai?
A ɗakin shi ne.
Kakan shiga ɗakin shi?
Eh, ya kira ni ba.
In ya kira ka? To rana ta farko ya aka yi?
Da muka yi tafiya ne.
Da shi?
A'a, fita ne daga gidan.
Ok.
Daga baya na dawo.
Kuka yi tafiya, ina kuka je?
A'a, ni kaɗai na fita na bar gidan.
Ka je ina?
Na ɗan fita ƙofar gida.
To da ka dawo sai mene?
Shikenan aka ci gaba da aike na.
A'a, ana so ka gaya mun, ka ban labari ya aka yi hakan ya faru a rana na farko.
Shi ya kira ni da yayi kamar zai aike ni. To shi ne ya yi amfani da ni.
Da ƙarfi ya yi amfani da kai ko kai ka yadda?
Ni na yadda mana.
Me aka yi to ka yadda?
Kira ni yayi, yayi kamar zai aike ni, shi na shiga ɗaki.
To da ka shiga ɗakin sai yaya?
Shi ya sa mun gindin haɗuwar mu.
Ya ce zai baka kuɗi ne?
A'a.
Daga nan kuma shikenan sai aka ci gaba?
Eh, bayan shikenan da aka yawa in wata rana aka ɗan kwan biyu, sau uku dai duka aka kai.
Ok, sau uku aka yi da kai? Ya aka yi aka gane?
An ga wata rana ne aka ga zazzaɓi ba ni dama, sai zazzaɓi ya kama ni. Sai kuma har wannan ciwon ƙafa ya kama ni.
To wa ya gane cewa ana amfani da kai?
Duddubawa aka yi, asibiti suka faffaɗa aka.
To shi Isan ya taɓa cewa kar ka gaya mutane ko a'a kai ne kawai ka ji daɗi ka ƙi gaya ma kowa?
Ya ce kar in faɗa mana.
Mutane? Mahaifinka fa?
Ai shi ne Malam Zakariya.
Yana da rai?
Ga ita.
Babanka na da rai?
A asalin babana ba shi da rai.
Ya rasu?
Ya, amma wancan ne mahaifina shi.
Shi yake riƙe da kai kenan. Mamanka tana da rai?
Eh.
Asalin mamanka?
Eh.
To, amma yanzu ya kake ji a jikin naka?
Yanzu dai da sauƙi.
Da sauƙi? Na ƙafanka can ya kumbura, me ya faru ƙafanka ya kumbura haka?
Ai ban san abin da ya sa ya kumbura ba.
To Allah ya sauƙe ko?
Amin.
Allah baka lafiya.
Amin.
To masu bibiyan mu, na san duk wanda ya ji wannan labarin abun ba daɗi. To akwai malamin yaron da kuma da yake ma yaron ma abun ban haushi maraya ne, maraya ne fa. To akwai malamin yaron inda yake almajiranci da kuma ɗan dai uwan mahaifin. Su ma sun muna cikakken bayani akan wannan lamari.
Wannan yaro wata rana da magariba haka ina karatu, sai matar Isa ta zo ta same ni, yaro na ba shi da lafiya. Ba shi da lafiya. In ce mata yana ina? Ce ni yana gida haka a kwance ma, ya ce ba zai iya tasowa ba. In ce aka ban ce ya ce ba shi da lafiya, sun ba shi magani har sun masa allurai. In ce aka ban sani ba, kuma ina raye.
A gidan yake kwana?
Ya kwana sau ɗaya a gida. A na biyu ne da wuni zuwa dare da ta ga ba zai iya tashi ba, to ta gaya min.
Ok, yana kwana a makaranta ne?
A makaranta yake kwana, amma da ke ranar da ke fara kwana a gida ranar Alhamis ne. Kaga washe gari Juma'a kenan, dama ba karatu. To da magariba ta yi, ta ga yana kwanci, ta haika tafi ba zai iya tashi ba. Shine ta take gaya min cewa ga abin da yake faruwa da yaro. In ce da ita tunda haka ne ta zauna a gun, bari in kira yara su je su ɗauko shi. Sai tura mutum biyu, in ce su je su ɗauko wannan yaro. In mun tambaye wane ya aka yi baka da lafiya ba ka zo ka gaya min ba. Sai ya shiru. In ce to kin gani me yake faruwa da kai? Sai ya shiru. In ce me yake faruwa da kai? To sakamakon tana gun shi ɗan ji tsoro.
Bai
ko min ƙarya. Sai ce faɗuwa, in ce ba faɗuwa kai ba. Zan tabbatar da ba hakan ba ne, sai kai gun mai gyara. Na farko, na kai na biyu. Sai ce wannan ƙarya yake, in ji mu sa gaba ya gaya mana gaskiyar magana.
To yaro muna matsa shi a hankali, a hankali, a hankali, ya ƙi faɗin gaskiyar magana. To ciwo ko yana ci gaba, yaro yana kumbura, yana kumbura, muna ɗaukar muna kai asibiti. Likitoci suka je suka auna shi, suka duba abin da yake faruwa, suka ba da result.
Sai suka ce me?
Sai suka ce wannan yaro lalata ake da shi.
Inna lillahi.
Da suka faɗa haka, shi kenan muka zo muka sa gaba akan ya gaya mana waye yake lalata da shi. Yace Isa ne. Daga nan magana ta tafi ga hukuma.
'Yan sanda kenan?
'Yan sanda.
Na nan Lere?
Na nan Lere ba.
Na'am. To me 'yan sanda suka ce?
Sun zo sun yi bakin ƙoƙarin su. Dan su ma bayan nan sun ƙara ɗaukar sun kai asibiti.
To bayan an kai shi asibiti, wajen 'yan sanda me ya biyo baya?
Su ma suka je suka ƙara sawa a yi musu hoto na test ɗin abin da yake faruwa da yaro. Suka je likita ya ba su takarda. To daga nan kuma shikenan.
Sun tabbatar, 'yan sandan Lere sun tabbatar?
Sun tabbatar.
Na'am. To aka yi abin shi ya dawo nan cikin garin Kaduna?
'Yan sanda ne suka mata transfer.
Zuwa ina?
Zuwa Kaduna.
To a Kaduna a wani hukumar 'yan sanda aka kai ku?
Headquarter.
To yanzu shi wanda ake zargin da wannan aikin yana ina?
Yana headquarter.
A tsare?
A tsare ba.
Na'am. Yanzu zuwa 'yan sanda ne suka kawo wannan yaron asibiti ko ku ne kuka kawo shi?
Mu muka kawo shi. 'Yan sanda muka kawo shi.
Ok, su suka ce ku kawo shi kenan a ci gaba da bincike.
Eh.
Wannan bayani ya zo ya tsinci, ya zo ya same mu, mu ma muna zaune muka ji wannan abu mara daɗi mummuna wanda ya faɗo. Muka kuma tashi ba mu yi ƙasa a gwiwa ba, muka ziyarci gurin kamar yadda musamman ma yadda aka neme mu ma mu je gurin. Muka je, shine ake tabbatar mana ga abin da ya faru, ɗaya daga cikin ahlul Qur'ani almajiri, kuma aka tabbatar mana da yaron nan ga abin da yake faruwa da shi. Muka ce to wannan abin da ya faru a asibiti ne? Aka ce lallai asibiti sun fitar da rahoto. 'Yan sanda sun sani, 'yan sanda suka tabbatar mana, har muka garzaya na aka neme mu zuwa wajen DPO. Muka je gaban DPO, ya ce ya tura an kawo takarda daga asibiti, ga asibiti ga takarda. Saboda haka ana buƙatar yanzu gaba ɗaya za mu tarkata mu tafi da yaro namu zuwa Kaduna. Da muka ji haka kuma muka ce to mu bari mu ƙara bincike, muka ƙara samun yaro ƙarami mai ƙarancin shekaru, muka ƙara tambayarsa sosai akan haka abin nan yake, ya tabbatar mana da lalle lalle shi iya gaskiya kenan haka abin yake. To sai muka duba muka ga dai shi dai yaro ne ƙarami, ba babba ne, barantana a ce wani kwaɗayin abun duniya ya sa shi wanda zai ruɗe, ko ya matsu da ya tara wani abu, ko ya matsu da ya samu wani abu ya je ya kai kanshi ga haka. To shi yasa gaba ɗaya jikin mu yayi sanyi, kuma muka tarkato shi zuwa nan Kaduna. 'Yan sanda suka ba mu dama aka kawo shi asibiti, shine ake ta kaiwa da komowa.
Shi wanda ya yi wannan aikin ya amsa laifinsa ne?
Wanda ya wannan aiki, wanda yaro ya tabbatar mana, har yanzu yana tare da hukuma. Abin da suka tabbatar da su dai suna ci gaba da bincikansa kamar yadda yake ci gaba da nuna musu ba shi ya aikata ba. Shi yasa muke so kuma muna roƙo dai a wurin al'ummar Annabi a taimake mu a ba wannan yaro kulawa, kuma a bi haƙƙin shi wannan maraya. Domin tunda duka na kowa ne, duka kowa da kowa na duniyan nan, in dai ɗan adam yana da alhaki akan wannan yaro, kowane addini mutum yake yi. Muna roƙo da Allah a yi adalci, a yi abin da ya dace kuma haka.
To, mun gode.
Wannan dai case ɗin yana wurin rundunar 'yan sandan jihar Kaduna, kuma mun garzaya gurin, sun ce suna bincike akan rahoton. Insha Allah idan suka kammala za su sanar da mu. Muna godiya ta yadda kuke bibiyar mu. Allah ya raba mu da mugun ji da mugun gani.